والصلاة والسلام على صفوة الأولين والآخرين مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين البركة وعلى أصحابه الأئمة المجاهدين البررة وبعد يا أحباب المصطفى الحبيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da irin waɗannan alujo albarakati qaumun la yashqa bikum jalisukum, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan da muka taru dansa. Mahaifiyan sarki namu haka an ce tun jiya ana shika, wallahi a yanzu ma dai ana yanzu ne ake ganin mata dan farfado ma, wallahi tun jiya. Allah ya ajjala shifa'i a lafiyan da ba zai bayar maralan da alaman da sukuman ba, da dukkan waɗanda suke da irin wannan lalurori, da mu da tojikunan da yaran mu da dukkan dai al'umma Annabi sallama. Allah ya kawo tafifi da luɗufi. Sannan kuma dalla ya ku masu alfarma masu daraja, mu jaddada godiyarmu ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mu girmama abin da aka yi mana, mu girmama abin da aka ba mu, mu girmama abin da muka samu kawunan mu a ciki, mu rowa da shi. Zannan sai mu rowa da shi shine kar mu manta da shi, shine ma'anar rowa din, kar mu manta da irin abubuwan da Allah Ubangiji ya yi mana. Wannan duniya ba fatahi a cikin duniya, ba arziki cikin duniya, ba gida a duniya. Duk Annabi ya ce dara malla dara lahu ne, mala malla malala yajma'uha malla aqalala. Wanda ya ɗauka ma akwai wani abin da yake ajandarsa a duniya, Annabi ce mahaukaci ne wannan. Cikakken abin da ake nema a duniya shine ka samu Allah, ka samu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka zauna da Allah lafiya lau. Zama da Allah lafiya lau shine ka zo da abin da ya ɗaura shi a kanka, kai istighfari, kai kuka, kai furwa inda ka kasa. Ka zauna da ƴan uwanka lafiya lau shine kowa ka so mishi alkhairi. A zo nan da za a zo nan da kujeran umura sai a yi ta tunkuɗe ɗeniya, in ba Allah ya kiya ba sai ta dawo kaina. Almiskin ko bai nan yau, almiskin in ce ya je, shi kuma ya ce in je, in ce na'am. Abin da ake so kenan, ai ta tunkuɗe ɗeniya da ita. Ka zauna da kowa lafiya lau, ka somo wa ɗan uwanka fiye da abin da ka somo wa kanka, ba wai irin wanda ka fiye da wanda ka somo wa kanka. Mun ga haka gun manya. Allah Ubangiji ka azurta mu haka na yawwa, domin can mun yi magana ɗazu, magana wasu manyan mu, wasu ƙusoshi guda uku ɗin nan, ƙutul arwahi, ka gane ko, ruhul asrari ɗin nan da muka yi maganan nan, ka gane ko, tasdiqil qalbi ɗin nan, mambat ɗin nan, ka gane ko, ihlas ɗin nan, ka gane ko, a'a kulawan nan na abubuwan nan, wannan wurare muhimmai. To wannan idan mutum ya duba wannan ya natsu a cikin su, to duk arzikin za a yi maka, a yi maka a nan. Allah ya aiko Annabi sallama ne don ya nuna hanyoyi biyu, kamar yadda karatun zai ba mu. To sai mu shiga ma kenan, ga nan ya bayyana ai kanshi zama. Ya ku masu alfarma, abin da muke so yau mu gane shine muna son mu ga yanda Allah Ubangiji subhanahu wataala da tsantsan adalcinsa, shi kansa Allah ɗin adili ne, Allahu adilu wal adalu. To kuma sai ya ɗauko adalcin kacokan ya ce mana ku ungo mu al'ummar sai na Rasulullahi. Ya ɗauko adalcin kacokan ya ce mana ku ungo. Ya ku jama'a, shine mene ya ba mu Alƙur'ani da annabin da ya bayanin Ƙur'ani. To yanzu don Allah wani adalci ne Allah bai mana ba? Wani alhairi ne Allah bai mana ba? Da ina ganin babanmu mai to a shafa almustaqas safi yana cewa wai mai kyaran sai na sallami annabi ya baka, ai sai na wuce wajen. Almiskini kai ni ma a zo ni ma ganawa, ai sai na wuce wajen. Ya ce mi annabi ya baka, wallahi sai na wuce wajen. Kar a ɓangaro wani ɓangare a ga Allah na tuba, ashe ni ma na taɓa. Sai na wuce wajen. Ya ce mi annabi ya maka, mai shugaba ya maka. Ni dai wallahi tallahi, a wallahi annabi kammala, annabi kammala shine adalcin Allah tsantsa. Ga Qur'ani hannunmu, ga Muhammadu Rasulullahi. To Allah Ubangiji na ai na to Ba sai cillawa ba, ba sai hawa darajoji ba, ba sai shallake mukamai maimai ba, ba sai kuma dariya tsakaninka ai da Allah ba, ba sai murna tsakaninka da manzon Allah ba. Me ya rage? To shine dai kaga a nan ne fagen fama yake, a nan fagen tsere yake. Duk wanda ya ga rayuwar Maulana Sheikh Aliyu Harazim, irin su Abul Futuhati, ga irin Shehu ai Nafi'u Mimina, ga irin Shehu, ga Maulana Shehu Ibrahim Saleh, irin Shehu Dahiru, ga sunan kumalu al'arifi na billah. Ka duba rayuwar mutanen nan da Allah da Annabi suka rayu a cikin Qur'ani da hadisi da koyi, a ciki suka rayu. Za mu yadda, billahi la ilaha illa huwa, ire-irenmu da 'ya'yanmu da matanmu mu ba da miliyan 1000 a bar mana ɗaya cikinsu, kar a ɗauka mana ɗaya, a bar mana ɗaya da lafiyarsa da ƙarfinsa da karantarwarsa, a bar mana ɗaya. A zo Allah Azra'ilu ya zaɓi miliyan 1000 cikinmu, wallahi za mu bayar, a bar mana ɗaya. Maulana, duk da dai Allah bai kwashe su ga baki ɗaya, zar'in ne a harshe shaɗahu fa azo fasla galaza ala suqihi, yu'jibu zurra'a liyagiza bihimul kuffaru. Saboda haka koda wani ya tafi cikin su, to ka duba ai kusa, sai kaga kuma akwai kusan 10, sai dai ka sani innal fadda lil mutaqaddim. Ka gane ko? Innal fadda lil mutaqaddim. Duk malamin da ya wuce kalama a mai da kamansa, duk waliyin da ya wuce kalama a mai da to kamansa, sai wani kuma al'amari na Allah wanda yake shine az-zahiru al-batin al-alimu al-hakim. Ka gane ko? Saboda haka, amma dai ala ayi halin, mu duba rayuwar waɗannan bayin Allah da suka rayu cikin ɗariƙan nan da failan nan da la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullahi. Mu duba su da kyau, mu kalle su, mu ga. To mu kuma a yau ga mu da ƙuriciya, ga mu da yaranta, shabab, ko ba gane ba, shabab. To yanzu mu ne kuma, oy Allah na mala, mu je dai karatu. Annabi sallama shine adalul lahi fi ibadi, adalcin Allah bayan ƙasa. Kuma Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin yas'adul fa'izu, wanda zai yi arziki, ya yi rabo, ya wuce ilal jannati halidan. To ga adalcin Allah ne ya kama shi ne Muhammad Rasulullah sallama. Wanda kuma a'a, shi ba hakan zai yi ba. Yanzu Allah Ubangiji na tuba, ni kullum ina kallon wani abu. Ya ina da me faru da kai? Injin naku ya samu da wani. Kullum nukan duba wani abu, ya ku ai jama'a. Don Allah ku yi, ba ina faɗin suna ne saboda aibatawa ba. A'a, saboda misali ne. Wa bil misali yattadihul ma'ana. Yanzu dai yau in ka ɗauko a team ɗin Izala, team ɗin Salafiya, in ka ɗauka team ɗin Izala, za ka ce tun daga Sambo Rigacikun har ya zuwa mai mutumin nan, ɗan kamfen ɗin nan, ku ba da sunan shi ba, ɗan kamfen ɗin ina? Wane? Jingir. Ka gane ko? A ɓangaren Izala kenan. In ka ɗauko tun daga Salafiya, tun daga Lau zuwa Kabiru Gombe, har ka yo ƙasa. Ka gane da buhutanun da tsantagare rashin hankali da hauka da iskanci irin da ya ƙare wa ai mutanen nan. Ka duba Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara da gare su. Duba Shehu Dahiru, ka duba Maulana Prof Ibrahim Makari, ka duba su Shehu Mansur Imam Kaduna, ka kawo, ka kawo, ka kawo su kuma ka tara su a masallaci. Ka duba bayin Allah nan masu la ilaha illallah, masu salati, masu istighfari, mahaddata Alƙur'ani, gwanaye gangaren. Shehu Dahiru ya ce gangaren suka haɗu suka ce mu ni gangaren ɗinsu ne a Ƙur'ani. Gangaren ɗin su suka haɗu suka ce to kai ne gangaren ɗinmu a Ƙur'ani. Waye ma Lau haka? Waye ma Audu Pakistan haka? Waye ma Gombe haka? Ko ba gane ba? Duk duniya ne ta yadda Maulana Ibrahim Ai Sale, Allah ya ƙara da gare sa da to lafiya, ya zuwa gare sa ri'asa ta ilimin sunna da hadisi ta tuƙe. Ka san akwai bambanci a ce maka alimun fi sunna, alimun fil hadis. Ba abu ne mai sauƙi ba. Za a samu mutum a hadisi ya kai ko ina, amma a sunna menene ake sunna? Husnul ta'assi da ƙuduwa da iktifa da kuma taɗabuƙin zance da aiki.
To shi ke mai da kai ƙudwa fi sunna. Zai wa zaka je ka ɗauki hadisin, masha Allah, amma banda aikinsa. Amma hadisi kamar wallahi zo ka ɗauka, amma wallahi banda aikinsa. Wani kuma zaka same shi a aikin ba abin da zai motsa ba ga ba da sai na sallama ba, amma kuma bai tara hadisan da yawa ba, ko ya sani amma bai haddace zuwa kamar yadda yake dai a malaman abin nan, wannan musalahat na adabaqat na malaman hadisi an sani. To wanda Allah ya haɗa ma biyu, alimun fi sunna, alimun fil hadis, shine duk duniyan ilimin hadisi bibanuha wa sudanuha sharqiha wa garbiha suka yadda ilaihi intahat a ri'asa. A cikin su ne waɗannan ahli la ilaha illallah, ahli salatul fatihi, ahli jawharatul kamal su ne. To ka duba su ɗin da Gombe da Audu Pakistan ɗin da wannan ɗan comedy ɗin wanda yake gare ga sanar da in ka duka tarkata suna ai ga sanan mun san su a Kano ɗin da Zaria ɗin da wannan da wannan, ka duba su ka gani. Allah Ubangiji ya kiyaye. Saboda haka ya ku ƴan uwa, yana cikin abin da zaka gode ma Allah ka ji an sa ka cikin mutanen da ba su ƙyari la ilaha illallah ba, suna son ta, suna faɗan da kuma ba su ƙyari ahli la ilaha illallah ba. Kana cikin mutanen da suke son manzo Allah sallama, suke son waɗanda suke son manzo Allah sallama, wallahi anta min hizbillahi. Kuma sannan kai insha Allah kana cikin su'ada, wanda in Allah ya Ubangiji ya sa mutum ya mutu kan haka, aka tafi da falalan Allah zuwa ga aljannan Allah da falalarsa. Kuma ka duba mutanen da suke kafirta ahli la ilaha illallah, ka duba mutanen da suke badda'a ma'abota sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hakan, a haka din wai. To saboda haka kaga sai ka gode ma Allah, ka yi riko, ka kama Tijjaniya, ka kare, ka kula da failarka, ka kama ilimi, ka kama gaskiya, ka riƙe abubuwa har taka ta zo maka. Ko bu gane ba? Wa bi adami ma'rifatihi, da sanin da kuma jahiltan manzon Allah, da jahiltan kiman manzon Allah sallama a ruhi, yashqal hasu, wanda aka rubuta ma hasara hataman yanke zai yi tazarce. Ka gane ko? Ilan nari abadan, haza ila aljannati halidan wa haza ila nari abada, na'udhu billahi min zalika. Qala ta'ala, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi, mun aiko ka ne ga mutane duk gabaki ɗayan su. Hal anta insan? To sai ka tambayi kanka, anta insanun? Bala, ana insan, ni mutum ne. To an aiko annabi sallama gare ni abu biyu ne, bashiran wa nadhira. Bashiran, ka kama annabi, ka so shi, ka bi shi, ka yi koyi, ka kankame manzo Allah sallama da falalan ai Allah ya zamo bishara gare ka. Yanzu dan Allah don annabi, me yafi maka arziki irin a zo a ce maka ga wanda ya zo da ya nuna maka hanyar aljanna, har sai da ce maka ga ta can, ka je ka bi wancan magana da muka wuto ta ɗazu, ka gani da muka ce Allah zai maka wannan aiƙotul arwahi, wato asrarin nan da za a buɗe maka daga lamuran Allah, wallahi sai ga kaman ga aljanna can kana kallanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kaga uwa ga aljanna can kana kallanta. Lahira dai ta bayyana maka barizata bariza, har ka ga wallahi tallahi mutum Allah, wala taqtulu anfusakum illa kana bikum rahima. Kashi kanka ne kawai ba za ka yi ba, amma da ka bar mun mutane, wallahi ka tafi can inda annabi yake sallallahu alaihi wasallama, iyalansa duk suke, Nana Fadima take can, Shehu Tijjani yake can, Shehu Ibrahim yake can, mai Hausawa na can. Wane ya rage kuma? Da sai ka taka ka tafi abinka. Eh, babu. Jiya na ga Hakim, wani yaron mu wanda ya rasu, Allah mai dama mana da wannan, ka gane ko? Na gan shi na ce inna lillahi wa inna, kamar yana ce baba nan gun ba hayaniya, ba sanyi, ba zafi, yadda ka san sai dai kamar in tashi in tafi can. Yace babu, ka ga nan ba sanyi, ba zafi, ba hayaniya. Hakim, yaron na Hakim ga can a can, ya ce babu, ba zafi, ba sanyi, ba hayaniya. Ka gane? Wallahi har da na kwanta ɗan ƙailolar rana, sai da na abin ya sake dawo, ce kamar in tafi can kawai Hakim.
Wallahi sai kaga aljanna ga ta can. To wanda ya zo ya maka haka, ya zo ya gwada maka hanyar wuta ta wannan ɓangare, ce kaga wannan, ka kiyaye wannan, wallahi in ka bi da kaga ga wutan ai kana kallanta. Yasa sai ga shi wanda Allah ya bashi, Allah ya bashi annabi, kullum yana rayuwa ne tsakanin mahafatai ne. Mahafa na an karɓi aiki na da nake yi mai kyau, wa ina ma in samu wannan abu rubuce, wannan mummunan aiki nawa an gafarta ko ba gafarta ba, akan wannan mahafan yake. Amma bai sa kowa gabansa ba, daga falalan Allah sai rahamarsa, sai kuma ceton mai ceto gobe kiyama. Yana cewa Allah kamana ne zai yi sabo, kaman ka ne zai gafarta. Allah, na saɓe ka a gulbin da binka na so in yi sai na sa abubuwa haka haka ne zai dinga gaya min Allah. Allah ni in ba rahamarka ba, ba falalarka ba, ba ceton annabinka ba, to me zai ai kai ni? Ni dai ba zan ce dan wuta ne ba in ya asu, ni ko ba zan ce dan aljanna ba ne in amnu. Allah kai dai annabinka dai. To wannan shine mumini wanda yake tafi sak, ko bu gane ba? Saboda haka wanda ya zo ya nuna maka tiryatir har sai da cewa ga aljanna can, wanda ya tiryatir sai ce maka ga wuta can. To yanzu dai kai dan Allah Ubangiji na Allah na to in dai mamarka ta ɗiga maka, ta taɓa sha maka kwallin mutunci ko da shayi ɗaya, ka raina ma'aikin Allah, ka saki baki kan manzon Allah, ka faɗi kalmar da ba za a gaya ma ubanka da uwarka ba, da ba za a gaya ma wanda ka gani girmansa ba, annabi ne kawai ba ganin ai girmansa. Abinda ake ta magana na shi wannan Triumph ɗin, ko ba ka ba, shin ya faɗi maganan, ya ayyana ta, ya ce ita da ya wasu fa annabi da wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba, ita ce ya tuba? Ka a da mutane hankali. Allah Ubangiji dai ya taimake mu, ya kiyaye mu. Amma dai ya kamata lalle mutum ya sani an aiko annabi ya zuwa gare ka ne saboda kai kana cikin alamul insi kafatan linnasi, to kai fa kana ciki da abu biyu, bashiran wani zira da adalci kaman wannan. Yanzu misali, la qaddar Allah, Kirista ya mutu, kafiri ya mutu, mushriki ya mutu, ko ba gane ba? Menene alƙiblarsa? Menene makaman shi yanzu a lahira? Kirista ya mutu, mushriki ya mutu, kafir ya mutu, to wai yanzu a lahira menene makamansa? Shi nake son in ci. Menene makamansa? Babu. Bai hude ya mutu, Banisare ya mutu, wai meye makamansa? Amma mumini musulmi ya mutu, alhamdulillah, ya tafi da Allah, ya tafi da annabi, ya tafi da yana raja'in, yana da ubangida wanda zai ci shafa'ati alkabair, duk abubuwa na masu yawa. Ba wanda zai shiga lahira face sai ya samu. Ashe Allah ba Allahn azaba ba ne, Allahn rahama ne, Allahn tausayi ne, Allahn yafiya ne, Allahn so ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce Allah bai yi mamaki ba kamar mamakin bawansa da yake ƙin haɗuwa da shi. Wa ana akrahu masa'atahu, da to me zan maka bawa? Ka zo ga abin da ta zan maka na yadda na aljannata hazirata qudusi, ka zo ka gani. Ba musulmin da zai mutu wallahi je ya samu Allahn azaba, wallahi ba Allahn azaba a musulmi dai, wallahi Allah mu wallahi ba mu da Allahn azaba. Ka yadda zaka mutu ba za ka cimma Allahn azaba ba, Allahn rahama, Allahn jinkai, Allahn tausayi. Ga ka da wani babban mai gida, lahul hallu wal aqd. Kaji tun a yanzu yake rainan ka rabbani irin sai na Rasulullahi. To kaga abin da Allah ya hana ma mutanen cikin saboda girman hasara. Mu su kuma na ɓangare abin da Allah Ubangiji ya ba su kenan, ba dan muna ai cika baki ba, abin na asarari yake, ko ba gane ba? Dan haka Allah ya ce walakin akasarar nasi la ya'lamuna. Da yawa mutane ba su san abin da aka yi musu ba na alhairin mai bishara gare su, shine sallama. Da yawa mutane ba su san haɗarin da ake mai gargaɗi ke, wato kai da aka jawo ka zuwa ga falalan manzon Allah, wallahi baka san me aka maka bar sai kun ga shi. Kuma wannan da ya fanɗare bai san alhairin da ya sa mai gargaɗi ke jawo shi ba sai ya mutu.
Sai ya ga abin da yi shine abin da Allah ya kanta da amma mun gode maka akan annabi. Yani ma'ana dai Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa bai aiko annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama illa rahmatan lin nas ajma'ina. Shi annabi rahama, kai da ka gasgata, kai imani, ka so shi, ka bisa Allah, yana gaya maka ka shiga cikin tsantsan rahaman Allah. Kai ma mu mai banɗarewa, kana kafirta musulmai, kana bid'antar da ahlul sunnati, ko ba gane ba, da kafiri da mushriki da bayahude, baka san rahaman da kana da raguwar numfashi mai bugawa ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba. Kar ka yadda ta to tsinke baka faɗa ba. Har yanzu Annabi sallama rahama ne ga kafiri, ga mushriki, ga ɗan izala, ga salafiya, ko ba gane ba, da har yanzu Annabi rahama ne gare su. Ka gane? To Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya tsare, ya kiyaye. Yawwa, rahmatan linnas ajma'ina. Yanzu na tsundumin muke cikin rahaman sai na Rasulullahi a nan ɗin nan, ka gani ko? To saboda haka liyakuna mubashiran bil jannati, yi bishara da to aljanna ga wanda ya imani da shi, munzuran bil azabi ga wanda ya kafirce. Lakin akasaran nasi la ya'lamuna hadhihi al haqiqa. Wannan abu ne fa haƙiƙa, wannan ba labari muke bara ba, ba wani abu ne da ba muna ciki ba, waqi'iyyan, fi'iliyan, practically muna ciki ne practically. Ka gane ko? In muka mutu kuma abin zai fi fito mana, amma akwai waɗanda sun mutu kafin shi su mutu. Kaji wallahi tinima wani za hum anil haqqi mu'ridun. Zaka sa dole ka ni muka nuna mutum darajar Annabi, sai ce to zaka bauta masa ne, za ka kai shi matsayin Allah ne, za ka kai shi inda Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa ta'ala wa barakatuh. Mun gode, mun gode. Wai sai ki ko muna
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ƙaru'ul lahinin kuma.
صلى الله على النبي الكريم وآله. نعم. أفانين المودة في مدح من يفرض له المحبة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا فلا تكترث بالناس يا صاحبي جلوا، سواء لديك الأمر في ذاك أو قلوا. لا إلا الله محمد رسول الله. أيهمك أمر المصطفى وصفاته، فتكسى بأنوار يهودك قد قالوا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سماحة عالم المعارف إنهم مدارك نادي السالكين وما ملوا. لا إله محمد الله. عن الأك في حب النبي واقتفائه مجالسهم خير وما ركهم ملوا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سعدنا بحب الله في حب حقه محمد خير الخلق في وصفه كالوا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رحيم بكل الناس واضع إسرهم رؤوف بنا يوما إذا وزننا ماله. لا إله إلا الله رسول الله. لتشفى رسول الله في ابن محمد، وما إن أرى شيئا لأرواحنا يحلو. إلا الله محمد رسول الله. وزدت في آلك لأن يضع الجسم، ولو لك ميزاني إلى قعره حلو. إلا الله محمد رسول الله. ولم أر غير المصطفى اليوم والغد أمين مجيرا، والعصاة أجل سئلوا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عن الآدي يوم الأخذ يا ربنا إني بجاه رسول الله أعمالنا تعلو. إلا الله محمد. لا إلى درجات القرب فضلا من الذي له العقد حين العهد أو أمرهم حلوا. لا محمد رسول الله. لأن مراد الله خازن بابه أتيء له الإنجاء من وزورهم جلوا. محمد رسول الله. ببركته نرجو من الله ذنبنا يؤد ويسمى في المعاد له الفضل. محمد رسول. يا أم جميع الخلق بالفضل إنه كريم عظيم الشان في حبه ملو. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله يا خير عاشق، مع الآل والأصحاب من أمرهم جلوا. لا محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلا الله محمد رسول. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب.